Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Ci gaba da kawo kurakuran da masu azumi suke aikatawa, wanda a darasinmu na baya mun tsaya ne akan cewa 'ya'ya mata sukan kai shekaru na balaga ko wasu ma daga cikin maza sai a hana su yin azumi, wanda wannan kuskure ne. A ƙasan haka muka kawo cewa duk wanda ya balaga da rana a watan Ramadana, to daga wannan lokaci azumi ya zamto wajibi a kansa. Wanda ya riga ya gabata ba wajibi ba ne a kansa ko babu ramako, duba da cewa shekarunsa na balaga ba su tare shi lokacin da azumi ya hau kan shi ba. A yanzu da ya balaga to sauran ne suke kan shi. Wallahu ta'ala alam. Kuskure na gaba shine wasu matan sukan ji nauyin ɗanɗana abinci a watan Ramadana idan akwai laluran haka, wanda an ba mu dama idan har ya zamto cewa lallai ɗin sai an ɗanɗana domin a ji zaƙin abinci ko daɗinsa ko yawan abin da aka sa a ciki na shirya shi, to ba laifi ba ne a ɗanɗana shi. Idan an ɗanɗana ɗin kuma sai a tofar, ba sai an haɗiye shi ba, saboda haɗiye shi yakan kai haɗari ne ga mai azumi, mutum zai iya karya azuminsa ba tare da ya san haka ba. Abu na gaba kuma shine anna ba'd al-mu'adhdhinina la yu'adhdhinu illa ba'da intishari adh-dhalam. Lokacin shan ruwa wasu sukan jinkirta buɗe bakin su har sai su ce sai gari yayi duhu, wanda wannan ba sharaɗi ba ne na shan ruwa a watan Ramadan. Duk kuma sanda mai azumi ke azumi, muna ɗaukan azumi ne daga sanda alfijiri ya fito zuwa sanda rana ta faɗi, ba tare da kula da sauran hasken sararin samaniya ba ko kuma rashin shigowar rana. Yanayi yanayi ne, wata rana rana takan faɗi sai duhun ya biyo baya, wata rana kuma takan faɗi duhun bai biyo baya kai tsaye ba, sai ya ɗan ɗauki lokaci. To ba sharaɗi ba ne, matuƙar an samu inganci daga tabbataccen lokaci na faɗuwar rana kuma an tabbatar cewa ranar ta faɗi, ladanai sun tabbatar da haka, to buɗe bakin shine mafi alkhairi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tazalu ummati bi khair ma ajjalul fitra, al'ummata ba za ta gushe cikin alkhairi ba matuƙar sun gaggauta buɗe baki. Sannan bambancin azumin mu da azumin da ba na waɗanda ba mu ba shine mu muna gaggauta buɗe bakin mu. To yana da kyau ma mutum ya buɗe bakinsa kafin ya sallah ta magarba, mutum ya taƙaita akan dabino ko ruwa ko 'ya'yan itatuwa, abubuwan dai da ba za su sanya shi kasala ko hana shi yin sallah ba. Daga baya kuma mutum sai ya zauna domin ya sha ruwa da abin da ya sauka mishi, wanda hakan zai kyau da sunna, kuma shine sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki shine gafalar wasu masu azumi daga kan yin addu'a akan waɗanda suka buɗe musu baki. An gayyace ka shan ruwa ko an gayyace ki shan ruwa, to yana daga cikin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama sai mu wa waɗanda suka buɗe mana baki addu'a kaman aftara indakum as-sa'imuna wa akala ta'amakum al-abrar wa tanazzalat alaykum al-mala'ika, ko kuma Allahumma at'im man at'amana wasqi man saqana. Za mu tsaya nan, a jira mu ko a kasance tare da mu a shirinmu na gaba idan Allah ta'ala ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.